Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 12 cikin littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinƙahon talikai, littafin Sheikh Fathallah Gulen. A darasinmu na 11 da ya gabata muna kawo muku bayanai ne akan sifofin annabawa, Allah ya ƙara yarda da su, sifofin da suka sifantu da shi. Mun bayyana sifa ta farko wanda ita ce yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsu na bayi wanda suke Allah kawai suke ma aiki. Sannan kuma akwai yin tajarrudi da fuskantar shi shi ɗaya kawai. Akan wannan muke jawabi muka tsaya, muka ce insha Allah a darasinmu na 12 za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Babu shakka ruhin annabawa, Allah ya ƙara yarda da su, bata a buɗe take ga abu ɗaya kawai, abu ɗaya ne kawai ke iya shigar da su zuwa ga abin da suke so, shine neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata ƙofa kuma, duk wani abu da zai iya shiga cikin ruhinsu wanda ba wannan ba, to baya da nasara, baya da hanyar da zai isa zuwa ga wannan abin ko ma menene. Lallai masu isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a yau, wanda aiki ne na annabawa da manzanni, ya zama wajibi su masu samar da kansu, su yi shiri shiri sosai domin su zamo irin annabawa, su zamo sun mai da hankali ƙwaran gaske wurin yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kada su jira wani abu wanda zai sanya musu kwaɗayi ko ya sa su yi saboda wani abu na duniya ko ma menene. Su sani cewa tasirin magana ba yana da alaƙa ne da irin yadda ka ƙware wurin fasaha da balaga da azanci ba. Tasirin magana yana ɗauke ne da yi saboda Allah. In dai kana yi saboda Allah, to babu shakka maganarka zai isa inda ma baka taɓa zato ba, domin Allah shi zai rinƙa buɗe maka zukata tun kafin maganarka. Maganarka zai tafi ne ya isa ya tarar da cewa lallai zukatan suna buɗe. Wannan kuma abin da ke tabbatarwa shine a yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, a yi tajarrudi, kada a samar da wani abu wanda zai sa an ratayu da kayayyakin ƙawa na duniya ko kuma wani sakamako. Don haka ne Alƙur'ani yake nuni zuwa ga irin wannan rayuwa wadda ya kamata kowa ya kasance a kai cikin mutanen da suka sanya kansu wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ya hukunta musu haka. Allah yana faɗi a cikin surati Yasin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi mutumin da baya neman ku bashi lada, ku bashi sakamako na abin da yake gabatar maku, ku bi shi saboda waɗannan su ne shiryayyu. Babu shakka bin annabawa wurin wannan kyakkyawan ɗabi'a wacce take ita ce na yin tajarrudi da isar da saƙo zuwa ga mutane ba tare da neman al'amuran duniya ba, sakamakon duniya ba, to wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ku yi tunani mai kyau, ku bi wannan tsarin. Duk mutumin da za ku bi, to ku tabbatar da cewa wannan shine babban alama da take bayyana shi a cikin tsarin rayuwa. Don mutumin da yake rayuwa wurin yin wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da kira zuwa gare shi, to ya zama wajibi ya zamana ya yi hakan saboda Allah. Ayyukansa ya zamo gaba ɗaya shine aiki saboda Allah, ba dare ba rana, baya kau da kansa, baya miƙa kansa zuwa ga kayayyakin ƙawa na duniya. Aikinsa shine a kullum Ya za a iya samar da kyakkyawan al'umma wanda za ta amsa kiran Allah Subhanahu wa ta'ala? Ya za a samar da kyakkyawar rayuwa ga mutane akan turba na yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala biyayya? Don haka son duniya da kayan ƙawa duka wasu abubuwa ne waɗanda suke hana zuciya ta tsaya akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ku bincika duk wanda zai jagorance ku da duk wanda zai zama wani abu a cikin addini, idan kuna so ku bi shi to ku bincika wannan ƙa'ida. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a haka, yi saboda Allah ba don wani dalili ba. A gidansa ba a taɓa yin abinci na waina ya ci ya ƙoshi irin ƙoshi na hani'an ɗin nan ba. Kai wani lokaci ma kwanaki ko makonni, kai watanni ma sukan wuce a gidansa ba a ɗaura tukunya ba, kamar yadda Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, take faɗi. Ba a girka abinci ba, ba a yi wani romo ko miya ba. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ruwaito cewa wata rana na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gan shi yana sallah a zaune. Sai na ce, ya Rasulullahi, na ga kana sallah a zaune, me ya faru ne? Sai ce, wallahi yunwa ce. Sai ya yi kuka Abu Huraira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abu Huraira, kada ka yi kuka, ka sani cewa tsananin hisabi na ranar alkiyama ba za a sami mutumin da yake rayuwa cikin yunwa kuma ya yadda hakan cewa abu ne da ya zo mishi daga Allah Subhanahu wa ta'ala a duniya ba. Ma'ana bai je zuwa neman abinci ta yaki halal yaki haram domin ya cika wannan cikin ba. Sai na Aisha, Allah shi ƙara yarda da ita, tana cewa wata mata ta zo wurina cikin mutanen Ansar, matan Madina, sai ta ga shimfiɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan wani ɗan shimfiɗa ne yake kwana a kai. Da ta tafi gida sai ta aiko da wani katifa wanda a ciki an cuccusa mishi suf, za a iya cewa a gashin raƙumi, wanda shi ne aka ma'ana kamar dai katifa an yi shi a tsarin katifa yadda ya kamata. Ta turo aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi ya shiga sai ya ga wannan, ya ce, Aisha, menene kuma wannan? Sai ta ce, ai wance ne yar garin Madina Ansariya, da ta zo ta ga shimfiɗanka sai ta tafi ta aiko da wannan. Sai ce ki mayar mata. Sai ta ce, ya Rasulullahi, mayar da shi ya burge ni, kuma dama ina fatan in samu irin wannan. Ya ce ki mayar mata har sau uku. Yana ce, Aisha, ki mayar mata, wallahi idan da ina so Ubangiji Subhanahu wa ta'ala waɗannan duwatsun da kike gani su zai maida min da su zinare da azurfa. Manyan duwatsun nan su zama zinare da azurfa, in zama ni nake jujjuya su, amma ba haka nake so ba. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya so ya rayu rayuwa na jin daɗi, rayuwa na fankama da alfarma, to da zai rayu, amma bai san hakan ba sallallahu alaihi wasallam. An rawaito hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce wani lokaci mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya daga, sai ya kalli sama, yake cewa ga wani mala'ika nan da na zo tare da shi, wannan mala'ikan tun da aka halicce shi bai taɓa saukowa ba sai a wannan lokacin. Da mala'ikan ya sauka yake cewa, ya Muhammad, Ubangijin na ne, Ubangiji ya aiko ni zuwa gare ka, Ubangijinka. Shin ya ce a baka zaɓi, kana so ka zamo sarki ne annabi, ko kuwa kana so ne ka zamo bawa, bawan Allah kuma manzo? Sai Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad, ka yi ma Ubangijinka tawalu'u. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na zaɓi in zama bawa kuma manzo. Da haka ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci a kishingiɗa ba har ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. An rawaito hadisi daga Abi Umama ya ce akwai wata mata mai yawan kalamai marasa daɗi, mai yawan batsa, wadda ba ta shayin kowa. Kuma wata rana ta zo wucewa ta kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta gan shi yana cin tharid, kamar mu ce tuwo ko wani dai abu mai kama da haka. Sai ta ce, ku kalle shi fa, ya zauna kamar yadda bayi suke zama yana cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to dama ai wane ni bawa ne ya kai ni zama bawa, wani bawa ne ya kai ni bauta. Lallai rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama Cike take da abubuwan da suke nuna cewa babu wani abin da yake yi na annabci yake neman wani abu na duniya, yana yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai littafai da yawa da suka yi magana akan wannan. Idan ana so a koma za a iya bincika wanda suka yi magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya a duniyan nan gaba ɗaya ba wani abin da ke gaban shi in ba yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala wurin hidima na al'umma da ci gaban abubuwan da suke buƙata ba. Sannan kuma akwai ikhlasi, wannan na zuciya, ma'ana ka yi saboda Allah ba tare da zuciyarka ta jira wani abu ba. Ikhlasi shine duk abin da za ka yi ko kuma za ka bari, to ka bari saboda Allah. Annabawa sun kai ƙimman matsayi akan wannan ɓangaren. Babu shakka mutane na ɗabi'a su sukan ɗan ɗauki matsayi, wannan na matsalin na farko, mataki na biyu, mataki na ƙarshe. Amma su annabawa ai suna farawa ne daga ƙarshen matakin ikhlasin, kuma nan ne ƙarshen su, nan daga nan suke, saboda Allah haka ne ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kiransu da akwai mukhlasina akwai mukhlisina. Za mu duba mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misali da Annabi Musa, yana faɗi a cikin suratu Maryam, wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ma'ana ka ambaci jawabi akan Annabi Musa alaihi salam, lallai shi ɗin nan tsarkakakke ne kuma annabi ne kuma manzo. Haka ma akan Yusuf yake ce innahu min ibadina al-mukhlasin. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi magana da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma ya fuskantar da jawabin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah cewa yayi inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budullaha mukhlisan lahuddin. Wannan ya ce mukhlisan, a can kuma annabawa, saboda a nan jawabi ne zuwa ga annabi, amma manufan abin da ake nufi al'ummarsa ake kira, al'ummansa su ko ba annabawa ba ne, don haka an ce su zamo mukhlisina ne. A can kuma annabawa aka ce mukhlasina da wasali bisa. Da haka wa'incan tsarkakakku ne, matsayinsu shine ƙarshen matsayi na annabta, ƙarshen matsayi na ikhlasi na yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne ma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma manufa dai al'ummansa, ƙulillaha a'budu mukhlisan lahu dini, ma'ana Allah kaɗai zan bauta ma ina mai tsarkake addinina. Dalilin kasancewan wannan kuwa su bayi ne na Allah wanda suke yi saboda Allah, abu ne yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ke gadar da kyakkyawan yarda na Ubangiji, shi ne kyakkyawar da sakamako mai kyau na ranar lahira, shi ne ke kyautata rayuwa kanta ta zamo akan turba. Wannan shi ne idan mutum kana so ka samu nasara, ka yi komai saboda Allah subhanahu wa ta'ala. In kana so ka samu nasara a ciki, ka samu yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka ne fitaccen malami kuma masani na wannan zamanin, Sheikh Badi'u Zamanin Nursi, yake faɗi wa zuciyarsa, yake ce fa ya nafsi, ma'ana ya ke zuciyata, in dai har kina so kada ki zamo kaman wawa mara kan gado, to in za ki bayar da abu ki bayar da sunan Allah, in za ki karɓa ma ki karɓa da sunan Allah, in za ki fara abu ki fara da sunan Allah, ki yi aiki da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalam. Wannan wasiƙa ne yake gabatar da zuciyarsa. Ma'ana in dai kana so ka yi abubuwa waɗanda za su zamo karɓaɓɓu kuma babu nadama babu asara, to ka yi su saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ikhlasi shine za mu iya cewa adireshin duk wani bawan Allah da yake kan hanya turba mai kyau. Da haka shi bawan Allah mai yin ikhlasi bai san wani abu hanya rufa-rufa ko kuma kauce-kauce ba. Hanya a gurinsa ɗaya ce, saboda rayuwar ma'ana ta ruhi ita ce rayuwa wadda za ta kai shi zuwa ga kyakkyawan ɗaukaka da kyakkyawan matsayi wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tattala ga halitta. Waɗannan mutanen su ne suke kiyaye duk abin da zai ba su dama na gabatar da cikakken tsarki a duniyar ikhlasi. Da ikhlasi suka fara rayuwarsu, Da kuma ikhlasi suke gabatar da rayuwar, har da ikhlasi za su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka annabawa suke. Mutumin da ya kai ƙololuwa akan wannan abin da ya shafi ikhlasin kuwa, tarihi bai kiyaye mana wani sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shine mutumin da ikhlasinsa daga ran da aka aiko shi har ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba a taɓa samun canji ko a ce na wannan na farko an ɗan samu ƙari ba. A tun ranar da ya zo yana yi saboda Allah ne subhanahu wa ta'ala, babu maganan canji a cikin abubuwan da yake gabatarwa, saboda cikakken ikhlasi ne tun daga garin Makka har lokacin da ya koma Madina, har lokacin da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya shiga garin Makka bayan sulhu, idan muka kauda dukkan abubuwan da suka gudana na ɗan yaƙe-yaƙen da suka biyo baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin bayan shekaru masu yawa, garin Makka kenan, a matsayin jagoran da ya nasara bayan sun takura mishi, sun azabtar da shi, sun cuce shi, balma sun yi sanadiyan barinsa garin. Amma bai shiga garin a matsayin wanda irin ya nasarar nan yake jiji da kai cewa mun yi nasara a kanku, yanzu kuma ya za ku yi ba. A'a, ya balma ya shiga garin Madina ne, wa garin Makka ne, kansa a duƙe sallallahu alaihi wasallama, ya kusa goshinsa ya shafi taguwar ko kuma alfadarin da yake a kai, saboda ƙasƙantar da kai wa Allah Maɗaukakin Sarki. Dan Allah ake yi, ba dan a samu matsayi ba. Da haka a garin Madina ma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan shekaru da ya bata canza ba. Ga sahabbai nan sukan tashi tsaye domin su girmama shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Duk da cewa wannan miƙewan kai ko da matacce ne ya kamata, ko matacce ne mutum in Annabi ya zo wuri ya miƙe saboda girmamawa, kowane ne. Amma sahabbai da suka yi, Annabi ya ce musu a'a, ku ci gaba da tsamanku, kada ku rinƙa miƙe mini kamar yadda mutane ba ajamawa suke miƙewa shugabanninsu suna girmama junansu. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da wannan aiki mai matuƙar muhimmanci ƙarƙashin tsari na ikhlasi, wanda da shi ya fara kuma da shi ya ci gaba. Don haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya a tsari iri ɗaya sallallahu alaihi wasallama har lokacin da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gabatar da rayuwarsa gaba ɗaya a matsayin sadaukarwa wurin yi wa saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi aiki wurin cika zuciyarsa da sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi aiki ƙwaran gaske wanda zai kai zuwa ga ci gaba da kuma samar da rayuwa yadda ta kamata cikin ikhlasi, wanda yake sallama ɗan adam zuwa ga muƙamin ihsani. Muƙamin ihsani kuma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, shine ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kaman kana ganin sa, domin idan kai har baka ganin sa, to shi subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Saboda haka ka kyautata yin ibada kamar yadda ya dace. A cikin sifofin da ya shafi annabawa alaihi musallam, sifofin da suka keɓanta da shi, akwai sifan gabatar da kyakkyawan wa'azi. Annabawa da manzanni ba su taɓa shiga musu da jayayya da mutanen da suka zo domin isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kowane lokaci aikinsu shine su kusanci mutane ta hanyar hikima da azanci da kyakkyawar wa'azi. Alƙur'ani mai girma ya fuskantar da Annabinmu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wannan haƙiƙan a lokacin da yake ce masa a cikin Suratul Nahl: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Ma'ana, ya Rasulullah, ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijinka ta hanyar hikima da azanci da kyakkyawan wa'azi. Idan ma za ka zauna ka tattauna da su, ka tattauna da su da abin da shi ne mafi kyau. Ma'ana, ka yi musu sharhi akan hikimomin al'amuran da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta da sirrin halitta ta hanya mai sauƙi da kwantar da kai da uslubi wanda zai kai zuwa ga su yadda, ba tare da kayi abin da zai sa zukatansu su yi fushi ko kuma su samu kansu a cikin wanayi na damuwa ba. Ka yi ƙoƙari ka cika ƙwaƙwalwansu, ka biya buƙatun abin da zukatansu suke so, ka amsa dukkan tambayoyinsu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wa sallama Zuwa ya gabatar da irin aikin da ya dace. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tsayawa da sauran annabawa ma baki ɗaya ba su taɓa tsayawa sun yi jayayya da gardama da muƙabala tare da jama'ansu ba. Ba su mai da hankali wurin abubuwan da ya shafi falsafa da rayuwa da abubuwa da dama waɗanda suka shafi wato hanyar da za su bi domin tattaunawa da jama'ansu ba. Duk da cewa dama irin wannan uslubi na falsafa a baya bai amfanar da kowa ba, kamar yadda ma a yanzu ba zai shiryatar da kowa zuwa ga shirya ba. Da haka ba wani fa'ida ga irin wannan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shagaltar da su ga aikata duk wani abu da zai zamo aibi ne. Don haka aikinsu a kowane lokaci ya taƙaita ne akan isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikima da kyakkyawan wa'azi. Lallai ɗan adam ba wai hankali ne da tunani ya haɗa ɗan adam ba, a ɗan adam ma ruhi ne da kuma zuciya. Akwai kuma sirri, akwai sirrin sirri ma tare da ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a matsayin wani tsari ne na ban mamaki. Dukka waɗannan tsare-tsare, kaga hankalin ɗan adam da tunaninsa da kuma zuciyarsa da abubuwan da suka shafi ruhinsa da abubuwa da dama da Ubangiji ya halitta wanda kai baka iya sanin su ba. Don Ubangiji ya gaya mana cewa ƙulur ruhu min amri rabbi. Don haka duka waɗannan abubuwa suna buƙatan in kana so ka yi magana da ɗan adam ka isar mishi da saƙo, to ka ƙosar da su. Akwai abin da suke buƙata daga gare ka, ka ƙosar da su. Don haka gaddama da tattaunawa da muƙabala abubuwa ne kawai da suka keɓanci hankali da tunani. Don haka hankali da tunani wani juzu'i ne na ɗan adam. Don haka shi yasa ba sa iya canza mutum. Ku gama gaddaman, ku gama gaddaman, a tashi a ce to ban yadda ba. Yana da wahala ka ga an shiga muƙabala an tashi lafiya ko kuma an samar da kyakkyawan natija ko wannan ya yadda da wancan. Yana da wahala ƙwaran gaske. Saboda haka annabawa ba su mai da hankali zuwa ga irin wannan uslubin ba kwata-kwata. Kowane lokaci shine ya za a yi su bi wannan uslubi na hikima da kyakkyawan wa'azi domin tsayar da mutane akan kyakkyawan turba wanda zai kai su zuwa ga tudun na tsira. Annabawa da manzanni sun yi aiki zuwa ga isar da wannan saƙon. Saboda haka ne a makarantansu suka fitar da mutane waɗanda suke cike da yaƙini, domin sun iya isa zuwa ga dukkan ɓangarorin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta a tare da jikin ɗan adam. Sun cika musu dukkan abubuwan da suke buƙata na basira da abubuwan da ɗan adam yake iya hararowa da wanda baya hararowa. Da a ce dukkan duniya gaba ɗaya za ta cika da shakka da masu kawo shubuhohi, to su kam annabawa ba za su samu wannan shakkan ko kuma samar da wannan shubuhan ba, abin da zai tsorata su, saboda sun san cewa suna mallakan inda za su shiga cikin zuciyar ɗan adam kai tsaye ba tare da matsala ba. Abin da kawai za su ke sa su damu shine yadda ɗan adam zai samu kansa ya fita daga cikin tsarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, sai hakan ya sa su su zamo suna tausayin su. Saboda waɗannan shakka da wato shakku da kuma abubuwan da suka shafi sanya kokwanto a cikin zuciya da shubha, abubuwa ne waɗanda ba su da asali, iyakansu abu ne da suke da alaƙa da hankali da wato tunani. Kuma abin hankali da tunani in dai ba su haɗu da sauran abubuwan da Ubangiji ya halitta na ruhi da zuciya ba, to ana iya samun matsala da tasgaro. Don haka annabawa aikinsu shine a kowane lokaci isar da yaƙini ta wannan uslubi na hikima da kuma kyakkyawan wa'azi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da bayani, kuma da haka ne suke samun wato ɗaukaka. Don haka abu babban makullin da ke hannunsu shine alkalimatu tayyiba, magana mai kyau, su buɗe zuciya tun kafin su yi magana da mutum. Shi yasa za mu ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da shi, wanda shi ne wanda ya samu kyakkyawar raino a cikin a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa da a ce za a buɗe mini gaibi ba abin da zai ƙara mun na yaƙini. Ma'ana da za a buɗe labulen gaibi, a yaye gaibi, in ga abubuwan da suke cikin gaibi, to yaƙinin da nake da shi a da ba zai ƙaru ba, saboda dama ina da shi. Na riga na mallaki yaƙini, na kai matsayi na imani da sanin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake baya buƙatan a ce an kai wato an wuce gurin. Don haka ni duk ɗaya ne a gurina da kafin buɗe gaibi da bayan buɗe gaibi ɗin. Wannan magana Sayyidina Ali radiyallahu anhu ne ya faɗi a babin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan ni'imomin da ya masa. Lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya ba shi matsayi mai girma wanda Ubangiji ne ya ƙaddara haka, inda Sayyidina Ali ya zamo shine uba ga sauran waliyan Allah har zuwa ranar alkiyama. A gida Annabi sallallahu alaihi wasallama aka raine shi, ya kuma auri fiyayyen mata gaba ɗaya, wacce tafi kowace mace kyau, wacce tafi kowace mace hankali, wacce ita ce za mu iya cewa in ka shiga mai da rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lambu ne mai ƙayatarwa, to ita wannan da Sayyidina Ali ya aura, wanda Annabi ya aura masa, ita ce kaman fure daga cikin wannan lambun. Sayyidina Fatima, Allah ya ƙara yarda da ita. Daga ita ne kuma aka samu shugabanni na matasan aljanna, Sayyidina Al-Hassan wal Hussein. Daga gare su ne aka samu tsatso na dukkan waliyai da ƙuɗubai da manyan bayan Allah. Daga wannan matsayin ne na Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da shi, aka ci gaba da gabatar da dukkan rayuwa da yanzu shugabanni suke fitowa daga cikin wannan tsatso na sharifai waɗanda suke masu girma da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ka ce abin da suke faɗi yana nuni ne da cewa fakashafna anka aka fa basaruka al-yawma hadid, ma'ana an yaye maka abin da ya zama maka yana a cikin idonka, yanzu idonka gashi ne yana ganin komai tar. Ma'ana tun daga wannan duniya sun samu cikakken yaƙini da kyakkyawan samun nutsuwa akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake ba su dama su isar da saƙo wanda ya kamata. Wannan ma babban dalili ne da ke nuna darajarsu da kuma irin matsayin da suka kai wurin isar da saƙo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai abin da ya rage mu yi magana a kai a wannan sufofi na annabawa, shine sun tsaya tsayin daka wurin isar da saƙon tauhidi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Duka annabawa sun haɗu akan cewa Allah sun gaya wa mutanensu kamar yadda Allah yake faɗa mana cewa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ma'ana ya ku jama'a na ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani Ubangiji da kuke da shi wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka haka suka yi ta kira a kaɗaita Allah, a bauta shi duk zamanin da suka rayu da bambancin zamanin. Yanzu idan ka ɗauki annabawa gaba ɗaya, dukkansu sun yi kira zuwa ga wannan kalman. To wannan ma babban dalili ne da ke nuna cewa annabawan nan gaba ɗayansu daga Allah ne. In ba haka ba, ta yaya za a samu daidaito tsakanin mutanen da suka rayu a mabambantan zamunna, a mabambantan wurare, a ce sun yi ittifaƙi akan abu guda ɗaya? Wannan abu ne wanda yake in dai ba daga Allah ba ne, to abu ne wanda ba zai yiwu ba, hankali ba zai iya ɗauka ba. Don haka kan kasance saboda sun zo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, a haka suke kira tun daga farkon annabi har zuwa na ƙarshe. Shi ya sa ma annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa fiyayyen abin da ni na faɗi da ma annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ma'ana fiyayyen abin da na faɗi ni da annabawan da suka gabace ni shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wayannan sufofi su ne sufofin da annabawa duk inda suke suka haɗu a kai suke kuma kira zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wurin bin annabawa akan waɗannan abubuwan da suka kira mu zuwa a kai, mu kuma tsaya tsayin daka wurin isarwa al'umma da irin wannan tsarin bayan mun mai da shi ya zamo sifa a tare da mu. In Allah ya yarda, darasi na gaba za mu sake duba waɗannan sifofin a cikin rayuwar shugaban annabawa da manzanni, abin tinƙahon talikai da alfaharinsu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo?
Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.